بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Manyan baƙi, musamman sharifai, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka taso daga nesa, daga Kano wa sauran wurare, aka zo ana tare da su a nan, da sauran manyan aramomi da limamai wanda ba zan iya ambata sunan kowanne ɗaya daga cikinsu ba, kowa da matsayinsa da darajarsa da ɗaukakarsa, ina yin gaisuwa na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, yadda wannan wuri haɗu da malamai, musamman waɗanda suka zo daga Kano ɗin nan, da ni ban so ma a ce in ce wani abu ba, ya kamata mu saurara baƙinmu da suka zo daga wurare su shayar da mu manzon Allah. Amma duk da haka, abin da zan faɗan ba wai sabon abu ba ne, sananne ne, ma'arufi ne, kowa kuma ya san shi. Ɗan kaɗan taƙaitacce. Ni zan yi bayani ne akan bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zamanin kalifancin Sayyidina Abubakar bin Sayyidina Abubakar, waɗansu Yahudawa ne suka zo guda uku, tsofaffi daga cikinsu, suka zo wajen Sayyidina Abubakar. Sun ce sun zo suna da waɗansu tambayoyi kamar guda uku. Idan an amsa musu waɗannan tambayoyi, sun yadda Musulunci gaskiya ne, Ƙur'ani gaskiya ne, manzon Allah ma gaskiya ne. Amma da zaran ba a faɗa musu amsan wannan tambayoyi ba, to Ƙur'ani ƙarya ne, Musulunci ƙarya ne, manzon Allah ma haka a bakinsu da suka faɗa. Sayyidina Abubakar ya ce, to me tambayoyi? Ɗaya daga cikinsu shine karanta tambayoyi. Ya ce suna so ne a gaya musu ƙabarin da ya yawo da wanda yake cikinsa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma suna so a gaya musu wanda ya tafiya a bayan ƙasan nan, ba ɓoyi aka yi aka ƙyanƙyashe shi ba, kuma ba aihuwansa aka yi ba, dabba ce, wacce ce ita? Na uku kuma suna so a gaya musu wane ne, wace dabba ce ta yi wa ‘yan uwanta bayani na fasaha. Wayannan su ne takaitattun tambayoyi guda uku. Ko da dai wasu malamai sun ce tambayoyin nasu sun zo da su sun kai tara, amma dai wayannan guda uku su aka fi bayyanawa. To sai Sayyidina Abubakar sun koyar da kansa ƙasa, ya yi shiru, ya ɗaga kansa yana cewa babu laifi ga ɗan Abi Kuhafata in an tambaye shi abin da bai sani ba ya ce bai sani ba. Don haka ni ban san amsan wa'annan tambayoyi ba. To sai wa'annan Yahudawa suka ce, aha, ai dama mun san musuluncin ku ƙarya ne. To suna faɗan haka sai wani a cikin sahabbai sai ce, kai, Musulunci ba ƙarya ba ne, ku zauna zan zo muku da wanda zai ba da amsa wa'annan tambayoyi. Suka ce to a jiya zo da shi. Sai ya tafi da sauri gidan Sayyidina Ali. Ya ce, ya Aliyu, a gisil Islam, kai Aliyu ka zo ka taimaki Musulunci.
Ya ce, me ke faruwa? Wannan sahabi ya faɗa masa bayanin da waɗannan Yahudawa suka zo da shi. Sai ya ce, to mu tafi, duk tambayoyin da suka zo da su ina da amsa. Manzon Allah ya sanar da ni babi babi guda 1000 na ilimi, kowane babi yana ɗauke da fasali 1000. Abin da yake sammai bakwai da ƙasai bakwai da wannan duniyar mu ɗin nan, da duk abin da Allah ya halitta da duk abin da Allah ya yi, manzo Allah ya gaya min, na san amsa, na san duk abubuwan da za su tambaya, na san kai Allah ma na san shi, mu tafi. To sai Sayyidina Ali ya taso ya wuce, wannan sahabi yana bin sa har zuwa majalisan Sayyidina Abubakar. Yana isowa, Sayyidina Abubakar ya tashi ya tarbe shi, suka zauna. Ya ce, ina masu tambaya? Yahuda suka ce ga su. Ya ce, to tambayanku, idan an amsa muku tambayan akwai sharaɗi, za ku musulunta? In tambayar taku amsan ya zo daidai da abin da kuka tambaya, za ku musulunta? Suka ce za su musulunta. E to bismillah, a yi tambayan. Shine suka maimaita, ɗayansu ya faɗa. Ya ce, abin da muke so mu sani shine akwai kabarin da ya yawo da wanda yake cikinsa. Shine tambayar mu na farko, muke so mu san kowane kabari ne kuma kowane ne shi wanda aka yawo da shi ɗin. Ya ce wannan Annabi Yunusa bin Mata ne. Lokacin da Allah ya aiko shi ga ƙabilansa a cikin garinsu Ninawa, ya yi musu wa'azi ba su karɓa ba, har ya kai ƙaransu wajen Allah. Allah ya ce, to ka je ka ci gaba da yin wa'azi na kwana 40, idan ba su karɓa ba, dan 41 ba su yadda ba, da biyu ba su yadda, da uku za a saukar musu da bala'i, za a hallaka su. Annabi Yunusa ya zo ya ci gaba da musu wa'azi har zuwa kwana 40 ɗin ba su karɓa ba. Da aka yi kwana 41 da biyu, kafin da uku ɗin sai bar garin, saboda ya ce ranar da uku ɗin ne Allah ya ce zai saukar musu da bala'i a garin. Ba Allah ne ya ce ya tafi ba, sai ya tafi, sai bar garin, sai ya tafi bakin kogi. Ina tsaye, wani jirgin ruwa ya zo kusa da gaba, sai Yunus bin Mata sai fada cikin jirgin ruwa, cikin jirgi, jirgi ya koma tsakiyar kogi, aka ci gaba da tafiya. Ana tafiya sai jirgi ya kama tangal-tangal. To al'adar wannan jirgin, in akwai wanda ya saba wa Allah, to za a ga iyaye wannan tangal-tangal. In ba a fidda wanda ya saba wa Allah nan ba, to jirgin zai nutse gaba ɗaya, za a halaka. Sai aka yi ƙuri'a, a cikin jirgin nan akwai wanda ya saba wa Allah. Aka yi ƙuri'a, sai ƙuri'an ta nuna Yunus bin Mata. Suka ɗauke suka jefa shi a ruwa, sai kifi ya haɗiye shi. To kifi shi ne ya zauna ƙabarin Annabi Yunusa, shi ne kuma ya yawo da shi. Saboda haka wannan shi ne amsan ƙabarin da ya yawo da wanda yake cikinsa. Sai suka ce sadakar fata, lalle wannan yaro ya faɗi gaskiya. Ce to me tambaya na biyu? Suka ce tambaya na biyu shine, wace dabba ce ta yi tafiya a kan ƙasan nan, ba aihuwanta aka yi ba, ko ba ƙoyi aka yi aka ƙyanƙyashe ta ba, amma ta yi tafiya a bayan ƙasan nan, wacce ce? Ce wannan kuma sandar Annabi Musa ne. Lokacin da Fir'auna ya gayyato masu sihiri na ƙasarsa, suka zo suka taru, suka yi ta jewa kayan sihirinsu, igiyoyinsu suka zama macizai. Annabi Musa jefar da sandarsa, ta zama macijiya, ta haɗe dukkan wayannan kayan sihiri ɗin. Saboda haka ita ce dabbar da ta yi tafiya kan ƙasa, ba a haife ta ba, ko ba ko ya kai aka kyanƙyashe ta ba. Nan ma suka ce sadakar fata. To me tambayan ku na gaba? To tambaya na gaba shine, wace dabba ce ta yi wa 'yan uwanta bayani na fahimta kuma suka fahimta? Wacce ce dabbar, kuma a dalilin me yasa ta yi wannan bayani? Ce zalika namlatu Suleiman. Ce wannan tururuwar Annabi Sulaimana ne. Lokacin da su wa'annan tururuwa sun fito daga cikin rami za su je kiwo, Sai ita shugabansu ta ɗaga kai ta hangi ƙura ya turnike sama, ashe Sulaimana ne da rundunarsa sun fito kilisa akan dawakai. Shine ita wannan tururuwa ta yi kira da sauran tururuwa 'yan uwanta, koma cikin ramukan ku, kada Annabi Sulaimana ya zo da mutanen su tattaka ku, su san da ku ba. Sai mujiza ta ɗauki maganar tururuwan nan ta kai kunnen Annabi Sulaimana, sai ya ji har ya yi murmushi Annabi Sulaimana. Tsakanin tururuwan da Annabi Sulaimana inda ta yi magana ɗin, tsakanin su mil 3 ne. To suna tahowa, Annabi Sulaimana da suka kusa da ramin tururuwan sai ya ce a tsaya, sai ya sauka kan doki ya taho ya taho har zuwa ƙofar ramin tururuwan, ya samu su gama shiga ba. Ya ce, ya ke wannan tururuwa, an ce miki ni azzalimin sarki ne, kika ce zan zo za mu tattaka ku. Ta ce ai na faɗi hujja ya Annabi Sulaiman. Na ce wa mu la yash'aru, ba ku sani ba ai, ku kuna sama mu muna ƙasa. Ya ce gaskiya ne. Ya ce to ku nawa ne a cikin ramin? Ta ce su 12,000 ne. Ya ce me kuke ci a shekara? Kowace ɗaya a cikin ku me take ci a shekara? Ce kowa yana cin ƙwayan dawa ɗaya a shekara. Annabi Suleiman ya ce a kawo musu dawa ƙwaya 12,000 a zura a cikin ramin, a kawo babban dutse a toshe ƙofar ramin, sai bari a zo a buɗe a kawo musu wani. Annabi Suleiman suka ya je ya hawa tafi kilisansa, wayannan tururuwa suka koma rami. Baɗi da Allah ya kai mu sai Annabi Suleiman ya sake dawowa daidai wannan lokaci, ya zo ya sa abu cire wannan dutse, ya kira wannan tururuwa ta fito. Ya ce kun cinye dawon da aka saka muku? Ta ce a'a. Me kuka ci a ciki? Ta ce mun ci rabin, kowanne ya ci rabin ƙwaya. Ya ce to kin mun ƙarya kenan, kin ce kuna cin dawa guda a shekara. Ta ce a'a, ba ƙarya ba ne. In kai annabin Allah ne, kai Allah ne, Allah shi ne ba zai manta da mu ba, zai ba mu koyaushe. In kai ɗin shekaran ta yi ka manta da mu kuwa ka ɗauki ɗanka, ya za mu yi? Saboda haka ba ƙarya ba ne, mun yi takidi ne, mun yi a hankali, in ba ka zo ba kafin wani shekara kuma Allah zai san yadda zai yi da mu. Ya ce to yanzu a kawo muku wani. Ta ce ba ma son naka, ka bari Allah ya riƙa ba mu da kansa. Ya ce wannan shi ne dabba da ta yi magana. Suka ce haka ne. Guda biyu a cikinsu suka yi kalmar shahada suka musulunta, amma ɗaya ya ce a shi yana da saura. To me sauran tambayin ka? Ya ce yana so a gaya masa tarihin mutanen da suka je suka shiga kogon dutse da niyan za su kwana ɗaya, suka yi shekara da shekaru a ciki. Yana so a gaya masa daga wani gari suke waɗannan mutane, kuma su wane ne su, me sunansu, wani dutse suka je suka yi, wani kogon dutse suka shiga. Sai Sayyidina Ali ce wannan mutanen Ashabul Kahfi ne. In kuna so in karanta muku Qur'ani suran su guda karanta. Sai ce a'a, ni ba karance karance nake, in dai ka san tarihin gaban tarihin kawai. Sai na Ali ya gaya musu tarihi na Ashabul Kahfi. Tarihin yana da tsawo, na san dai tunan malamai ne wanda duk an san tarihi, ba sai an ja lokaci a kai ba. To sai na Ali dai ya amsa tambayoyi. Bayan ma Ashabul Kahfi sun ce suna, ya ce yana so su san tarihin Ashabul Raqim. Daman Qur'ani guda biyu kawo: am hasibta anna Ashabul Kahfi war Raqim kanu min ayatina ajaba. To sai da Ali ya amsa dukkanin wayannan tambayoyi. In an ce za a ci gaba da karanta har a kai ƙarshe zai ja lokaci da dama, alhali muna da manyan malamai da shehinai da aramomi da limamai da muke son mu ji jawabansu, waɗanda suka zo daga wurare daban-daban. Zan takaita a nan da ɗar wannan ƙanƙanuwar bayani. Qulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.